Littafin Sirrin Breast kashi na 10. Da kyau ji Tima na ihu sosai tana wanke kaciyarsa da ruwan ƙasanta, wanda saukarsu ya sa shi ma ya shiga nashi ihu yana fidda sha'awarsa, sai da duk suka samu cikakkiyar gamsuwa kana Daddy ya miƙe da autarsa a jikinsa ya nufi bedroom. Sam ya manta da wata damuwa da ke ransa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sokoto, Sokoto, Sokoto. Washe gari da safe wayannan samari su uku sun shirya tsaf domin komawa Gobirawa gun Maman Niyami, domin kowannensu bai yi baccin kirki ba jiya da tunanin abun da suka kwana. Sam su manta contract ɗin da ya kawo su tun da ya kawo su. A haka suka fito cikin shirinsu gwanin sha'awa, domin gaskiya ba ƙarya dukkansu kyawawa ne, ba wanda baya da kyau a cikinsu, sai dai duk yadda kyau baƙar fata ta yi kyau bai kai Balarabe ba. Haka suka fita harabar hotel ɗin, duk aka bi su da kallo domin sun fita daban. Hankalin mutane musamman da duk suka kasance 'yan gayu, har suka shiga motar suka bar hotel ɗin. Ko yau Kamal ne ke jan motar har ƙofar gidan su Niyami. Suna isa ya yi parking, duk suka fito. Cikin sa'a kuwa sai ga Ladidi ta fito ko yau, sai dai wannan karon ita kaɗai ce kuma ga dukkan alamu tana cikin damuwa. Sallama Zain ya yi mata, bayan sun gaisa ya ce, "Neman alfarma muka zo ki yi mana. Muna so ki yi mana iso da wannan matar Maman Niyami kenan." Cikin jimami Ladidi ta ce, "Ai ba ta gidan tun jiya, aka neme ta aka rasa. Daga ita har 'yar tata Niyami na rasa inda suka tafi, kuma ba su taɓa yin haka ba." Haka ta faɗa tana goge ƙwallar idonta. A razane Zain da Kamal suka haɗa baki wurin faɗar, "What? Ba ta nan kika ce fa?" "Wallahi ba ta nan, kuma ba mu san ina ta yi ba. Duk sun kwashe dukkanin kayansu da duk abun da ke musu amfani." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas matan nan ba ta da gaskiya," cewar Zain yana girgiza kanshi. Juyawa Ladidi ta yi za ta wuce. Cikin sauri Kamal ya ce, "To yanzu baki san waƴansu 'yan uwanta ba wanda za ta koma gunsu ba a garin nan? Wace ce wai? Niyami? Wallahi ni tun zamana da ita ban taɓa ganin ta je wurin kowa ba, bare a ce wai ɗan uwanta ne. Mutum ɗaya, wato Maman Mary, ita ma ba 'yar uwanta ba ce. Maman ƙawar 'yarta ce, domin Mary ce ƙawar Niyami, shiyasa suke zumunci." Tabɗijan, cewar Kamal ɗin. Kamin Zain ya ce, "To yanzu za ki yi min wata alfarma?" "To Allah ya sa zan iya," ta faɗa cikin tsoro domin mutanen sun fara bata tsoro. "No, za ki iya, domin tambayar ki kawai zan yi, kuma dole ki gaya min gaskiya. In ba haka ba wallahi zan rufe ki a madadin ita," ya faɗa a razane. Zaro ido ta yi, "Inna lillahi, rufewa kuma bawan Allah, me yayi zafi hakan? Shi ba wuta ba. Kina dai jin abun da na gaya miki ko? Ki amsa mana, kawai shine mafita a gare ki." Kamal ya faɗa yana kafe ta da ido. Ita dai kallon su kawai take yi. Shi kuwa Zain sai da ya saita nutsuwarsa kana ya ce, "Ina so ki gaya min tun wani lokaci kike tare da wannan baiwar Allah?" "Tun lokacin da ta zo gidan nan haya, domin a nan ta same mu." "Ok, yanzu zai kai shekaru nawa?" Ya sake jefa mata wata tambaya. "Zai kai shekara 16 zuwa 17, domin tun tana goyon Niyami." "Ok, ‘yarta ce kenan ko kuwa ta taɓa gaya miki cewar ba ‘yarta ba ce?" Cikin mamaki Ladidi take kallonsa a wannan karon, kamun ta nisa ta ce, "Ni ba ta taɓa gaya min wani abun ba da ya shafi rayuwarta ba. Abun da kawai na sani shine Niyami ‘yarta ce.
Tunda ita ce ta shayar da ita, kuma a gaban kowa da ke gidan nan ya san ta. Kuma ya san cewa Niyami 'yarta ce. Jinjina kai dukansu suka yi kana ya ce, "To ko wurin 'yar tata baki ji wani labari ba na daga danginsu a lokacin da ta girma?" Wannan karon Kamal ne ya yi tambayar. Ido Ladidi ta zaro kana ta ce, "Wai Niyami? To wallahi ba wai ni ba, ko da alƙali ne akan Niyami ba za ta buɗe baki ta yi magana ba. Ballantana wadda ko uwarta sai ta yi da gaske take jin muryanta ta yi magana, balle wani can daban. Ni dai don Allah tambayoyin nan sun isa haka. Wallahi ban san komai game da maman Niyami ba. Yadda kuka ganta haka ni ma haka na ganta. Alhaji Sunusi ya kawo ta gidan nan da goyon 'yarta a bayanta. Don Allah ku yi min rai." Cikin sauri Zan ya ce, "Wane ne Alhaji Sunusi?" Mai gidan nan mana, wanda ke ba da hayar gidan. Ok, ina ne gidan shi please? Yanzu yanzu da kin kai mu gidan ɗin kin gane? To shikenan, mun daina tambayar ki, komai zai wuce kuma za mu bar ki ki tafi har da ma kyauta mai tsoka, kin ji ko? Ni Ladidi ɗiyar mai ɗan wake. To shikenan mu je. Ta wuce gaba, tana gaba suna bin ta a baya. Wannan kenan. Da ƙafa suka isa gidan Alhaji Sunusi da ke bayan gidansu kaɗan. Suna zuwa Ladidi ta shiga gidan ta sanar da matan Alhaji Sunusi yana da baƙi a waje. Bayan sun sanar da shi ya saka aka kai su Zain iso aka ma su Zain iso zuwa falon shi na baƙi. Zama suka yi dukkansu aka gaisa cikin mutunci. Yaronsa Nasir na gefensa zaune yana aikin da mahaifin nashi ya saka shi. Sai da suka gama gaisawa ne kana Kamal ya shigo koro mishi bayanai akan abin da ya kawo su. Sai da dukkansu tsaf kana Alhaji Sunusi ya nisa ya ce, "To wallahi wannan matar wani bawan Allah ne ya kawo min ita, ya ce yana so na nema mata ɗaki, na taimake ta na ba ta ɗaki ɗaya a cikin gidajena haya. Ya ce shi ma bai san ta ba, tsintanta ya yi a tashar mota da ke garin Kwara State tana neman mota hawa, kuma ga dukkan alamu bata san ina ma za ta dosa ba saboda ba ta cikin hayyacinta, kuma ga goyon jaririya a tare da ita, wato wannan budurwar da ke gabanta yanzu." Kuma ya ɗauko kuɗi masu yawa ya bata ya ce, "Daga nan har lokacin da ta tuna wani nata ko garinsu sannan ta tafi." Ni kuwa wallahi a lokacin tausayi ta bani sosai, domin da ganinta ka san tana cikin tashin hankali. Haka yasa na bata ɗaki ba tare da na karɓi ko sisin ta ba. Kun ji yadda aka yi ta zo hannuna. Ya ƙarasa zancen yana duban su. Tabɗijam, gaskiya lamarin nan akwai ɗaura kai a cikin shi. Haka ne to, amma abin mamaki shine barinta gidan daga me ya sa ta bar gidan ɗin daga jin zancen wata mai kama da ‘yarta shine abin dubawa, domin ba ta taɓa barin gidan nan ba. Gaskiya kan Alhaji, kuma yanzu ba yadda za mu same ta kenan? Zain ya faɗa cikin damuwa. In dai maman Niyami ce, na ganta a Mabera jiya da daddare, cewar Nasir yaron Alhaji Sunusi. Cikin sauri Kamal ya ce, "Don Allah za ka iya kai mu inda ka ganta?" Eh, zan kai ku mana. Zan kai ku mana, amma dai ina ga ba lallai ba ne gaskiya ba a same ta a can ɗin dai na san, amma za ka iya gane gun ɗin? Zan iya gane gun ɗin sosai ma. To shikenan, ku tashi mu je, ni ma zan je, in ji Alhaji Sunusi. Aiko sun miƙe dukkan suka fita, inda Kamal ya koma ya ɗauko motarsu da gudu-gudu, shi ma Nasir ya ja motar baban nashi suka tafi Mabera.
Wannan kenan. Maman Niyami kuwa tunda suka fita ta duba ta ga lalle sun tafi, cikin sauri ta shiga haɗa kayansu da na 'yarta, sai da ta gama haɗa komai kana ta je gidan su Mary ta kira Niyami bayan har adaidaita da ta tsayar. Cikin mamaki Niyami ke binta har suka gama suka saka kayansu a adaidaita ya suka tafi. Duk da ganin sun kwashe komai haka bai sa Niyami ta yi wa mahaifiyar tata ƙorafi ba, sai da ta ga tana share ƙwallon idonta. Ai kuwa cikin tsananin tashin hankali ta shiga tambayar ta lafiya, me ya faru, wa ya taɓa ta, wani abun aka yi mata ne? Amma duk ta yi mata banza har sai da suka isa inda za su. Wani ɗan ƙaramin gida ne da ta saya ba ta jima da saya ba saboda tana son tashi daga wancan gidan taron, amma ba yanzu ba. Ta yi nufin komawan da za ta yi dai a hankali za ta koma, amma yanzu ya kama dole. Sauka suka yi da sallama, ɗan adaidaitan yana ta buɗe gida suka shiga, saka kayansu ya a ciki, wanda a nan ne Nasir ya gansu, amma ita bata gan shi ba. Ita ko wanda ta gan shi ko kallo bai ishe ta ba. Zaune suke a tsakiyar gida, Niyami ta saka ta a gaba sai faman tambayar da take yi, domin tun jiya ba su rintsa ba, kuka ne kawai take yi. Ita ko tana faɗar yi mata tambayoyi da magiya akan ta sanar da ita abun da ke faruwa, amma ta ƙi. Da ƙarshe dai sai da Niyami ta sha mari sa'an nan ta shafa wa kanta lafiya, amma abun na ranta, shi yasa ko yanzu da suke zaune a tsakiyar gidan take mata tambayar. Suna cikin haka ne suka jiyo sallaman Alhaji Sunusi. A cikin tashin hankali suka miƙe tsaye, tana tunanin ina ta san ina ya aka yi san inda take. Kamun ta samu zarafin yin magana sai ga su Zain sun shigo, kowannensu idon shi a kanta. Rintsa ido ta yi da ƙarfin gaske tare da dafe kanta cikin tsananin tashin hankali da ruɗani. Ita ko Niyami ganin halin da mahaifiyarta za ta shiga da ganin su ya sa ta fahimci damuwar mahaifiyarta na da alaƙa da su kenan. Ai ko ta miƙe cikin fushi ta nufe tare da ɗaga manya-manyan idanuwanta masu kama da mai jin bacci. Ta buɗe baki a hankali cikin cool voice ɗinta kamar ba ta yin magana ta ce, "Me ya kawo ku nan? Me yasa kuke damun mamana? Me yasa kuke saka ta kuka? Me ta tare muku? Wai ku Hausawan nan me yasa ba kwa so a zauna lafiya ne?" Ta faɗa kamar za ta kwashe Zek da mari domin shi ne kusa da ita. Shi ko gaba ɗaya hankalin shi na ga ɗan ƙaramin bakinta da take juyawa tana masifa. Zain kuwa sai ta yi mishi kama da Tima sak inda take rashin kunyar nan, sai dai wannan ta fi Tima nutsuwa. "Niyami," maman Niyami ta faɗa cikin muryan kuka. Ta ji ta sarai ba bata ji ta ba, amma ta kasa amsawa sai ta rintse idonta da ta yi da ƙarfin gaske tana faɗar, "Why mom, why please, me yasa za ki yi min asarar hawayenki a banza ne, me yasa?" Cikin rarrashi Kamal ya ƙaraso kusanta domin duk ya ɗan fi su sauƙin kai ya ce, "Yi haƙuri ƙanwata, koma, don't touch me please," ta faɗa tana ɗaga mishi hannu kamun ta ci gaba da faɗar, "Na rantse da mahaifiyata ga ta nan sai na nakasa duk wanda ya yi silar zubar hawayenta." Tana gama faɗar haka ta juya fu ta wuce bedroom ɗinsu. Ido suka waro dukkansu suka fidda kallon mamaki. Shi kuwa Nasir murmushi ya yi kana ya ce, "In dai Niyami ce kaɗan ma kuka gani a kan mamanta." Ya faɗa a ranshi. Shi kuwa Alhaji Sunusi kallon maman Niyami yayi ya ce, "Ko za ki iya ba mu dama mu yi magana da ke?" Shiru ta yi bata ce komai ba, sai da ta yi ɗan shiru kafin nan kawai ta ɗauko babban tabarma sabuwa ta shimfiɗa kana ta yi Musu iso da su zauna, ta koma kan kujera da ke zaune da ke farko ta zauna. Ba musu kuwa dukansu suka zauna, har da uban 'yan jinƙai wato Zaid. Tsif wurin ya yi, kowa ya kasa magana, da waɗanda suka zo cin mutunci kuwa duk bakinsu ya mutu, domin Tamar ta yi musu kwarjini sosai. Alhaji Sunusi ne ya yanke shirun ta hanyar cewa, "Maman Niyami, sai na ji labarin wai kin bar gida ba tare da na sani ba, hankalina ya tashi matuƙa domin ba ki taɓa yin hakan ba." Ya ƙarasa zancen yana kallonta, ita ko shiru ta yi ba ta ce komai ba, kanta na ƙasa, tana jin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfin gaske. Shi ko ganin ta yi shiru ne ya sa ya ci gaba da faɗar, "Dama waɗannan bayin Allah ne suka zo guna neman ki sabida jiya sun zo wurinki amma ba su samu kun yi magana ba, kika tafi kika bar su, kuma dama neman auren 'yarki suka zo yi Niyami, sun zo neman izini ne a gare ki." A tare duk suka zaro ido suna kallon shi, domin sun san ba su yi haka da shi ba. Shi ko ya gan su sarai, ya yi kamar bai gan su ba sabida yana da dalilin shi na yin hakan. Ita ko Maman Niyami har yanzu kanta na ƙasa, bata ce komai ba. Ya ci gaba da magana kamar haka, "Ki ba su izini su fara neman 'yarki domin addininmu haka ya tsara, kuma ki saka a yi miki bincike a kansu da halayyarsu." Kana ya juya gunsu yana faɗar, "Wane ne ke son ta a cikinku kuka ce?" Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin wayannan samarin da kuma Alhaji Sunusi da kuma Maman Niyami da kuma ita Niyamin kanta. Na gode sosai. Ga wanda yake buƙatan kuma shiga group ɗina, ƙofa a buɗe yake, sai ya mini magana domin mu ji yadda za a yi na saka shi a group ɗina. Na gode sosai matuƙa.